Zuwa ga 'yan uwa 'yan Nijar, sakamakon karan aikin da ya faru a ƙarshen makon nan da muke ciki a wani gari da ake ce ma Manan Hanan cikin jihar Tillabéri, wanda ƙungiyar nan ta JNIM ta yi ikirarin cewa ita ta yi sanadiyar hallakar mutane tara masu aikin sa kai da aka san da suna VDP. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa, in tamu ta zo Allah sa mu cika da imani, mu gama da iskan duniya lami lafiya. A jajibirin zaman taro na musamman da ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ke shirin yi a gobe Lahadi 7 ga watan Yulin nan da muke ciki a babban birnin tarayya Abuja, gamayyar lauyoyin da ke ba da kariya ga zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, sun miƙa wata wasiƙa ta musamman zuwa ga ƙungiyar ECOWAS da kuma shugabanta, mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, don a kwanakin baya. Wanda a cikin wannan wasiƙar suka yi kira ga shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar CEDEAO a kan cewa gar su mance ɗan uwansu, abokinsu, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda da a ce al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 bai wakana ba, da zancen nan da ake tuni yana cikin babban birnin tarayya Abuja tare da 'yan uwa da aminan arzikin shi domin halartar wannan taro da ke a matsayin babban ƙalubale ga ƙungiyar ECOWAS. Gamayyar ƙungiyar lauyoyin da ke bayar da kariya ga zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, sun tunatar da ƙungiyar ECOWAS da kuma shugabannin ƙasashe mambobinta akan cewa garfa su mance cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya da mai ɗakin shi na ci gaba da fuskantar rashin gaskiya irin na babu gaira babu dalili sakamakon ci gaba da garkuwa da ake yi da su tsawon watanni 11, an shiga cikin na 12, ba tare da an gabatar da su a gaban alkalin shari'a ko ɗaya ba. Haka zalika lauyoyin sun gaya ma CEDEAO cewa kotun CEDEAO ita ce fa ta yanke hukumci a wata ranar 15 ga watan Disamban shekara ta 2023 da ta gabata akan cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum shi ke da gaskiya, don haka wajibin waɗannan sojoji ne da suka karya inda ba gaba su yi ƙoƙari su sallame shi ba tare da wani sharaɗi ko ɗaɗe ba, kuma shi ne shari'a ta yarda ta amince a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa wanda 'yan ƙasa suka ba shi yarda da amana na ya jagorance su. Haka zalika lauyoyin sun gaya masa da yawo tsabagen rashin gaskiyar da aka aikata zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ta hanyar ɗebe masa rigar kariya da wata kotun da su kankansu waɗannan sojoji suka kafa ta, kuma abin ya gudana ta hanyar karya doka da oda da ƙa'idodin shari'a. Saboda haka ɗaya daga cikin lauyoyin, Musa Kulbali, ya faɗi da babban murya cewa waɗannan sojoji da suke ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, to fa su ne ke da wata kotun ta sojoji wadda suke ikirarin cewa za su gurfanar shi, kuma a kowane lokaci suna iya yanke mai lalan hukumci a cikin rashin gaskiya. Don haka wajibin shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar CEDEAO ne a kan su tashi tsaye-tsayin daka tamkar mutum guda su tunkari wannan rashin gaskiya ba ta hanyar simple declaration ba. Ya kamata a ce an yi wani abu. Saboda haka lauyoyin sun ƙara tunatar da CEDEAO cewa ba gare ta kaɗai suka tsaya ba. Maganar sun ɗaga ta, sun girmama ta, sun kai ta har zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya domin duniya ta san halin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da mai ɗakin shi suke ciki sakamakon wannan karan aiki da waɗannan mutane masu karyawa inda ba gaba, waɗanda ba su san darajar doka ba, ballantana kiyaye hakkin ɗan adam. Gar amince cewa wannan zama na ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO da za a yi a ranar gobe zama ne irin na musamman wanda ke tattare da mayya-mayyan ƙalubale zuwa gare ta ita kankanta CEDEAOn, wadda ta ankare ta kuma gane cewa lokaci yayi na ta ɗauki al'amura da muhimmancin gaske sosai domin kare yanki na yammacin Afirka da ke fama da barazana ta ta'addanci da tashe-tashen hankula da fatara da yunwa da kuma zaman kashe wando.
da ke nan yana ta mamaya. Saboda haka, daga cikin batutuwan da ƙungiyar CEDEAO za ta maida ma hankali sosai-sosai, akwai maganar samar da zaman lafiya da tsaro da kuma yaƙi da ta'addanci a cikin yanki na yammacin Afirka, wanda hakan yana buƙatar sai an kafa runduna ta musamman, kuma abin yana buƙatar kashe kuɗi masu ɗimbin yawa da aka ƙiyasta cewa za su kai wajen dalar Amerika miliyan 500 domin tunkarar ta'addanci da tashe-tashen hankula da kuma samar da ayyukan yi ga matasa yara manyan gobe. Daga cikin sabon hoɓɓasan da ake ganin cewa za a samu game da al'amarin CEDEAO shine sabon salo da dabara da sababbin hukumomin ƙasar Senegal suka ce za su kawo cikin CEDEAO domin ta jayo hankalin gaba ɗaya baki ɗaya ƙasashe mambobinta, a ciki har da jamhuriyar Nijar da kuma Burkina Faso. Ƙasashen da ake ganin cewa sun tagayyara matuƙa gaya, zaman lahiya da tsaro ya taɓarɓare a cikinsu, fatara da yunwa sai ci gaba da mamayarsu take yi. Idan aka ɗauki ƙasa kamar irin su Burkina Faso, abin yana da tayar da hankali da kuma ban tausayi sosai, kasancewar ta'addanci da masu yi ne sun mamaye kashi biyu daga cikin uku na ita wannan ƙasa makwabciya. Haka abin yake a ƙasar Mali, wadda ake ganin cewa banda tashe-tashen hankula da mamayar da ta'addanci yake nan yana yi mata, tattalin arziki ya taɓarɓare ƙwaran gaske saboda rashin wadatuwar makamashi, wutar lantarki. Mawuyacin abu ne CEDEAO ta rungume hannuwa tana kallon waɗannan ƙasashe uku su ci gaba da tagayyara suna ƙarawa, babu wani sakamako illa yawaitar hare-haren ta'addanci, zaman kashe wando, taɓarɓarewar tattalin arziki. Wani babban ƙalubale da al'ummomin waɗannan ƙasashe uku za su fuskanta na cewa sun huce daga cikin ita ƙungiyar CEDEAO. In har hakan ta tabbata, rayuwa za ta ƙara yin ƙamari, musamman ma akan maganar shige da fice da kuma harkoki na kasuwanci, haraji da kwastam da abubuwa da suka yi kama da haka, abin da za ya ƙara jayo taɓarɓarewar al'amura cikin ƙasashen uku, wanda kowace daga cikinsu tana nesa ga teku, abin da za ya ƙara zama babbar barazana a gare su. Da yawa daga cikin al'ummomi an raba su da matsugunansu sakamakon yawaitar hare-haren ta'addanci. Damana ta kankama gadan-gadan a wasu wurare, wasu wuraren ana jiran ta kankama irin yadda ya kamata. Waɗanda suka shibka ɗan abin da ke da kwai cikin hannunsu na iri, damanar ba ta kama ba. Yanzu babban ƙalubalen da suke fuskanta shine ina za su sake samo wani irin da za su sake shibkawa, abin da ba a taɓa gani ba a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, a ce buhun haci har ya kai jikka 42 a wasu wurare, mana kuma jikka 30. Waɗannan su ne abubuwan da suka fi sha ma talaka bawan Allah kai. Duk wata kwaskwarima maganar banza da wofi ce. Baya da zaman lahiya da kwanciyar hankali, sannan kuma baya da abin da za ya kore ma bakin shi kuda. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.